Ƙaramin ministan lafiya na ƙasa, Dr. Adekunle Salako, ya jagoranci buɗe ayyuka a babbar asibitin masu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ke garin Kware a jihar Sokoto. An ƙaddamar da buɗe waɗannan ayyukan ne a daidai lokacin da wa'adin shugaban asibitin, Farfesa Shehu Sale, ke ƙarewa. Ayyukan da aka buɗe sun haɗa da A&E, ICT Center da kuma wurin kula da lafiyar mata da ƙananan yara, wurin gwaje-gwaje da dai sauransu. A nasu jawabi, shugaban CAN na ƙasa, Reverend Father Matthew Hassan Kukah, da wakilin Mai Alfarma Sarkin Musulmi, Sarkin Yamman Kware, sun bayyana Farfesa Shehu Sale a matsayin gwarzon shugaban da ya kawo sauyi a asibitin.
A kawo irin wannan al'amari na ci gaba.
Abin da ya sau.
There's an organogram in our institution, just like any other institution. And at the apex of the organogram is the Federal Ministry of Health.
Haka zalika, shi ma ministan ya yaba ma ƙwazo da kuma kyakkyawan shugabanci irin na Farfesa Shehu Sale tare da yi masa fatan alkhairi.
I could see that as he was speaking,
A cewar Adekunle Salako, a shirye suke a koda yaushe wajen bayar da kulawa domin inganta lafiyar 'yan Najeriya.
Let me also recognize our other
A yayin da ake gudanar da taron, an samu halartar manyan baƙi daga wurare daban-daban, 'yan jarida, jami'an tsaro, 'yan makaranta da dai sauransu. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, labaran Ni'ima TV.